Kofan kaza, yaya kaza, in za a shiga garin me ake fitar dawa, me ake kaza. Sai Allah ya kama masa hoton Kudus, sai yana gaya musu ga yadda yake. Shine ya ce abin nan la yasfuku fi dam insan, ko mun karanta wannan. Wato fil yakza, wato an tafiyan wannan Isra'i da Mi'rajin, wato idon sa biyu ne. Wa illa, inda ba idon sa biyu ne ba, lama kana mawdu ijabul mushrikin, da ba zai baiwa kafirai ba maki ba. Wala yunkiru ahadun an yaka misal da zalika bi ru'ya. In a mafarki ne mutum ko ya ce ya tafi kaza, ya tafi kaza, ya ja dawo, in mafarki ne ba za damu ba. Amma ce da gangan jikinsa, wannan shine ba su yarda ba. Ya yi Isra'i wa abin nan, ya yi tafiyan dare da bawansa daga masallaci tsararre ila masjidil aqsa, zuwa masallaci mafi nisa, Baitul Maqdis, wato masallacin Qudus kenan. Da budihi, saboda nisan sa, min Makka, daga Makka. Wa awwalu man banahu, farkon wanda ya fara gina masallacin ɗakin Ka'aba, Adam, wato Annabi Adamu ne. Wa awwal man bana, wanda ya fara gina masallacin Qudus, wannan masallacin da Yahudu suka ƙwace, Allah mai mana shi. Wato wannan masallacin da wanda ya fara gina shi Annabi Adam ne alaihi salam. Ba da an ba da Ka'aba bi 40 sana, bayan ya gina Ka'aba da shekara 40 kuma ya zo gina Qudus, wannan masallacin. Allah ya alƙawarin tsare masallacin Makka, amma bai alƙawarin tsare masallacin Qudus ba. Saboda haka masallacin Qudus ko ga shi har Yahudu sun kama, amma masallacin Makka sai dai ya zauna hannun musulmi. Kun ga an yi muƙarana nan ma, akwai muƙarana tsakanin masallacin Qudus da masallacin Harami ko? Shine ya ce abin nan, allazi barakana haulahu, wanda muka sa albarka wato ta gefensa, haulahu gefen masallacin Qudus din mun sa masa albarka, bisimarin ga 'ya'yan itatuwa nan, wal anharin ga koramai, wa mazidu thawabi bis salati, kuma an kaje kai sallah nan ga lada, daɗin lada fi cikin sa. Mun yi haka ne linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa, mu nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin ajaibu qudratina, wato amma su ban mamaki cikin ƙudurarmu, wato mu nuna masa ayoyinmu. Innahu huwa samiul basir, lallai shi Allah shine mai ji kuma albasirin mai gani, ay al'alimun bil aqwali, wato ya san abin da mutane ke faɗi. Al'alimun bil aqwali nabi sallallahu alaihi wasallam, ya san irin maganganun da annabi ke faɗi, ko wa af'ali, ya san ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya ji maganganun da yake faɗi, fa an ama alaihi bil Isra, sai masa ni'ima da Isra'i almustamilun ala ijtima'ihi bil anbiya, wanda Isra'in nan ya sa ya haɗu da wasu annabawa can, wa urudi, da kuma takawansa illa sama'i, zuwa ga sama, wa ru'yati ajaibil malakut, da kuma ganin abubuwa masu ban mamaki na malakutun Ubangiji, wa munajatihi ta'ala, da kuma ganawa da yi da Allah madaukakin sarki. Domin ko da ya tafi can Sidratul Muntaha, Jibril, abin nan, inda Jibril ke tsayawa bai iya wuce nan, da ya wuce nan kuma wato shi kanshi ya shiga wani wuri inda bai sani ba kenan. Annabi ya bar shi ya wuce, zo mu tafi, shi aini ya kashi na nan yake nan, sai ya ƙara shigewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, utitu bil buraq, wato wata ran wato ina zaune sai aka zo min da buraka. Idan baka san buraka ba, wa huwa dabbatun, wata irin dabba ce, abyadun fara. In an ce buraka, wato tana tafiya kaman walƙiya, tana sauri kaman walƙiya, daga barku ne, albarq. Wato ita buraka nan, wahiya dabbatun, wata irin dabba ce, abyadun fara, fawqal himari, ta fi jaki girma, wa dunal maghrib, ta kai kuma alfadari ba. Ya bau hafiruhu inda muntaha tarfi, in ya daga kafansa na gaba ina sawa inda ganinsa ya tsaya. Buraka kenan. Fara kibtu, sai na haushi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya taho mun da wannan buraka, sai na hau. Fasara bi sai ya tafiya da ni hatta ataitul maqdis, hana zo masallacin Baitul Maqdis. Farabatu daba bil khalqati allati tarbutu fiha al anbiya, sai na daure wannan dabban a zobe wata khalqa da annabawa ke dore ta kenan. Wannan ya gwada cewa ba shi ya fara hawan buraka ba, annabawa sun hau. Thumma dakaltu, sai na shiga cikin masallacin Qudus, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa sallaitu fihi rak'atayn, sai ne sallah raka'a biyu ciki. Thumma kharajtu, sannan sai na fita.
Wato sai na fito, faja'ani Jibril, sai mala'ika Jibril ya taho mun bi ina'in min khamrin, da kofi na giya, wa ina'in min laban, da wani kofi kuma na madara. Yace in zaɓi wanda nake so. Faktartul laban, sai ya zaɓi madara. Qala Jibril, sai Jibril ya ce da ni: asaftal fitra, ka zaɓi abu mai kyau. Qala, sai ya ce, thumma urija bi, sai aka taka da ni ila sama'i duniya, zuwa saman duniya ta ɗaya. Da shi da Jibril shi kenan, annabi mala'ika Jibril sai ɗauke shi sai zuwa saman duniya ta ɗaya. Da suka je nan.